Masu kallon mu, barkamu da warhaka. Barkamu da saduwa da ku a cikin shirinmu na mata a kasuwanci. Shirin mata a kasuwanci, kamar yadda kuka sani, shiri ne da yake magana akan abin da ya shafi mata da yadda ya kamata a ce sun yi sana'o'insu da kuma dabaru na sana'o'i da kuma yadda za a tattali jari ba tare da ya karye ba. So, Farida Haruna Ismail Ƙofar Na Isa ke tare da ku. Kada ku manta, idan yau kuka fara shigowa cikin tashoshinmu na Na Isa TV da kuma Farfajiyar Mata TV, inda muke ɗora muku mabambantan abubuwa, a shiga a mana subscribing, a mana liking, a mana share na bidiyo ɗinmu, kuma a danna ƙararrawar sanarwa inda da zarar mun ɗora sabon abu kai tsaye zai zo gare ku. So, yau za mu yi magana ne akan abin da ya shafi yadda ya kamata a ce idan za ki sana'a farko ma, in za ki fara, me ya kamata a ce kin yi. Idan za ki fara sana'a dai farko, dole ne ki tunanin waɗanne mutane kike tare da su, kuma waɗanne mutane ne kike mu'amala da su. Sannan a cikin unguwar da kike, in a cikin unguwa za ki, in ma dai wani wajen za ki kai, ki duba ki ga cewa me aka fi buƙata a kewayen wannan unguwar taku, wanda idan kika yi shi nan da nan za a siyar. Sai ki zauna ki nazari ki ga me da me ake saida a cikin unguwar, menene kuma ba a siyarwa. Domin ki kauce wa yin sana'ar da wani yake yi, wataƙila in kika zo ke ma kika yi kun yawa a cikin sana'a sai a cunkushe, ya zama cewa gabaki ɗaya duk an rasa gabaki ɗaya. Ke baki samu ba, sannan ita ma kuma wadda take yin sana'a bata samu ba, kasuwar ta mutu gabaki ɗaya. So shine dalilin da yasa ake cewa amfanin a yi nazarin kenan a cikin sana'a. Ki yi nazari ki ga me ya kamata a ce kin yi kafin ki fara sana'a, me ake buƙata a cikin unguwa. Na farko kenan. Sannan sana'a idan za ki yi ta, ba a sana'a da tsoro. Ba a sana'a da tsoro. Duk wanda zai sana'a ya ce yana tsoro, a'a kan in yi kwante, kan in yi wane ne, kan in yi wane, to ba za ki ba. Ba a sana'a da tsoro. Duk sana'ar da za ki, kawai ki shige ta kai tsaye, ki yi addu'a ki shige ta kai tsaye, insha Allahu Allah zai dafa miki. So wannan kenan. Idan ya zamana cewa kin gama nazari, kin yanke hukuncin sana'a da za ki, to sai ki fara. In kika fara, wataƙila kafin ma ki fara ɗin za ki iya samun a aika wa maƙota cewa za a yi kaza lokaci kaza, zan yi kaza lokaci kaza, zan yi kaza lokaci kaza. Yauwa, gobe zan yi kaza, ina sai da kaza, a je a gaya su wane. Idan kuma ba sana'a ce ma da za ki ta shafi ci ba ko ta wani abu na ƴan uwa da abokan arziki da ke da su, za ki iya gaggaya musu. Kuma yanzu musamman lokacin wa'yansu da suke yin sana'o'in da suka shafi oda wanda za a ɗaura a kan waya cewa muna son kaza, zan yi kaza rana kaza, mai so ya sako kuɗinsa. So shi ma irin wannan za ki iya yi. Sai ki nazari ki ga ko abubuwa ne waɗanda ake yin odar tasu, ai akwai abubuwa waɗanda suka yi da yawa haka, an yi su da yawa. Wannan yayi kaza, wannan yayi kaza, sai ki nazarin ki ga wani abu ne yake shi ma idan kika yi shi zai karɓu, kuma gashi ba a yin sa, mutane ba sa yi. Sai ki yi shi ke ma ki ce in odar za ki, ki ce shi kenan kin ɗaura odar sa. In kuma a unguwar ma za ki yi dai shi kenan. To insha Allahu in kika zauna cikin wannan nazarin kika tsara komai daki daki, insha Allahu abubuwan ki za su tafi cikin nasara. Amma fa ƴan uwa mata, sai an cire tsoro. Sai an cire tsoro, ba a sana'a da tsoro. A cire tsoro kawai, ki yi addu'a ki tafi kanki tsaye. Iyaye in suna nan su ma a sa su su yi addu'a. A gaya musu su yi addu'a, ke ma ki yi da kanki. Yara, a yi addu'a. To insha Allahu za a samu a cimma nasara. A cire tsoro a sana'a, ba a sana'a da tsoro. Kamar yadda mutane suke cewa, Hausawa suke faɗa, suke cewa matsoraci baya zama gwani. So sai an cire tsoro. In dai aka yi nazari akan sana'ar da za a yi, ba a yi sana'a wadda wani yake yi ba, an zo an cunkushe a waje ɗaya. To kika yi nazari mai kyau, kika fito da sana'arki, kika gyara ta, in sana'a ce ta ci ko kuma ta menene, komai yana son a gyara shi, a ƙawata shi. Yauwa, to insha Allahu zai karɓi abun a hankali a hankali, amma fa sai an yi haƙuri. Za mu dakata a nan, za ku ji mu a shiri na gaba kuma da wasu dabarun da za mu kawo domin ɗabbaƙa sana'a. Muna godiya. A shiga Farfajiyar Mata TV da Na Isa TV, a kalli videos ɗinmu, ai mana subscribing, ai mana liking, ai mana share na link ɗinmu, sannan kuma a danna ƙararrawar sanarwa inda da zarar mun ɗaura sabon abu kai tsaye zai zo gare ku. Sai kun ji mu a shiri na gaba. Muna godiya da kallon Na Isa TV da kuma Farfajiyar Mata TV. In an kalla dai da Allah, ba a kallon kawai a fita ba, a dinga yi mana subscribing. Muna godiya.